Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labarin ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Wani irin abu ne Sir Aliyu ya ji a zuciyarsa, ya ce ko waye wannan, ko dai shine Dinin. A zafafe ya nufi gun, ko motar bai tsaya rufewa ba. Hafsat da ke ƙoƙarin ƙwatar kanta addu'a take yi Allah ya kawo mata ɗauki, kamar daga sama ta ji muryar Sir Aliyu ta daki dodon kunnenta yana cewa, "Malam, sake ta." Sarai Dini ya ji shi amma ya ƙi juyawa bare ma ya sake ta. Cikin karaji haɗe da tsawa Sir Aliyu ya sake ce masa, "Ba za ka sake ta ba?" Da sauri Dini ya juyo suka yi four eyes da Sir Aliyu. Take ya ji wani mugun kwarjininsa ya shige sa. Ya ce ko ina ta samu wannan? Don wannan ɗan gayun daga ganinsa ba ɗan Najeriya ba ne. Wata wawar cafka Sir Aliyu ya masa haɗe da wani punch. A take ya saki hannun Hafsat ta koma gefe tana kallon su. Binsa ya ci gaba da yi yana bashi kyawawan maruka. Dini da ya fara ramawa amma sai ya ga abin ba haka ba. Cikin 'yan mintuna har jama'a sun fara taruwa suna gani. Hafsat duk ta ruɗe ganin irin yadda Sir Aliyu ke suburbuɗar Dini. Tsoronta kada ya kashe shi. Dini kuwa ya fara jin ƙanshin lahira tuni ya fara cewa, "Mai gida, na tuba, wallahi ni da ita har abada na rabu da ita. Don Allah ka ƙyale ni." Sir Aliyu bai daina dukansa ba sai da ya ga baya motsi. Hafsat har ta gaji da bashi haƙuri. Ana cikin haka wani ya je ya sanar da Laure, sai ga ta zani a hannu. Ta fito cikin masifa da bala'i tana cewa, "O kai ne kwarton nata da ta turo ka yi kisan kai ko? To wallahi hukuma ce za ta raba mu da kai, don ba za ka ci bilis ba Allah kuwa." Wani mugun kallon tsana Sir Aliyu ya yi wa Laure, ko ba a faɗa masa ba ya san wannan ce matar baban Hafsat. Cikin isa da gadara ya ce, "Kafin ki kai hukumar, ni zan kira su su zo su rufe min ke da wannan wawan." Ai tuni Laure ta ji hakan sai ta yi tsit. Dama burga take musu don tana tsananin tsoron hukuma. Ta faɗa ne don kawai ta tsorata su. Hafsat ta jefa da wani irin kallon za mu haɗu, ta ce, "Ke karyar maza, za mu haɗu da ke, ba gida ɗaya muke kwana ba? Ai ubanki zai dawo zan sanar da shi cewa maza kike bi." Doguwar tsoka Sir Aliyu ya ja ya kalli Hafsat ya ce, "Mu je." Da alamar tambaya ta kalle sa, sai ta ga ya tamke fuska, hakan ya sa ta bi sa. Laure kuwa mai adaidaita sahu ta tsayar ya kama mata Dini suka yi ciki da shi suka kai shi asibiti don ko motsin kirki baya yi. Sir Aliyu kuwa a mota ya buɗe wa Hafsat ta shiga. Bayan ta shiga ya kalle ta ya ce, "Inda baban yake zama mu je na yi masa bayani ki kai ni." Ta ce, "Ai baba baya nan, ya yi tafiya sai jibi zai dawo." Shiru ya yi can kuma ya ɗauko wayarsa ya kira. Bayan ya ɗaga ya ce, "Friend, kana ina?" Ya ce gani, ya ce, "Ok, gani nan a unguwanku, ka fito za mu yi wata magana." Ba a fi minti 5 ba aka ƙwanƙwasa glass ɗin motar. Sir Aliyu ya kalli Hafsat ya ce, "Jira ni zan dawo, magana za mu yi." Hafsat ta ce to, shi kuma ya fita. Can baya suka tsaya da Yaya Ahmad. Bayan sun gaisa, Sir Aliyu ya labarta masa abin da ya faru. Cikin tausayi Yaya Ahmad ya ce, "Ai yarinyar nan na ganin abubuwa wallahi gwanin tausayi, Allah dai ya saka mata." Sir Aliyu ya ce, "Amin." Yaya Ahmad ya ce, "Amma kai meye tsakaninku da ita?" Ya tsina fuska ya ce, "Kamar ya fa? In baccin mutunci ai babu wani abu, kawai ina tausayawa rayuwarta ce, kuma ɗalibata ce." Ya Ahmad ya ce, "Ɗalibarka kuma? Ni ban gane ba." Nan Sir Aliyu ya bashi labarin zuwan shi school da kuma yadda suka yi da gwamna. Sannan ya ce, "Ku maƙwabta ne, shin babanta yana da waya? Dan ta ce mun bayi gari." Ya Ahmad ya ce, "Eh, bari na kira sa, tunda dai ba za mu bari ta koma gidan ba yanda matar babanta ta yi wannan kalamai." Sir Aliyu ya ce, "Haka ne."
Nan ya Ahmad ya kira Baba ya sanar da shi komai da kuma taimakon da Sir Aliyu ya yi wa Hafsat. Nan Baba ya yi ta sa wa Sir Aliyu albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Duk Sir Aliyu ya ji abin kasancewar wayar a handsfree take. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗin addu'ar kuma ya ji yana ƙaunar dattijon. Nan ya Ahmad ya ce, "To Baba, Aliyu zai tafi da Hafsat gidansu ta zauna, sai jibi in ta dawo zai maido ta, dan gidanmu Umma da su Fatima basa nan, suna Abuja, da na ce ta zauna. Amma kuma na amince da wannan abokin nawa." Baba ya gyaran murya ya ce, "To shikenan, ni ma har raina na ji na yarda da shi, kuma ai malamin su ne. In dai ba zai samu matsala da iyayensa ba to ya je da ita, idan kuma da matsala zan iya komawa yau duk da zan yi dare a hanya." Sir Aliyu ne ya karɓi wayar ya sallama haɗe da cewa, "Baba, kar ka damu, mahaifiyata na da fahimta kuma zan riƙe ta amana kafin ka dawo." Baba ya ce, "To Aliyu, na gode sosai, Allah ya maka albarka." Nan suka yi sallama. Sir Aliyu ya saka lambar Baba a wayarsa, ya kalli Ahmad suka yi musabaha ya koma mota. Ahmad ya bar gurin cike da zargin Sir Aliyu na son Hafsat. Yana shiga motar ya tada motar ya kalli Hafsat ya ce, "Gidanmu za mu je na kai ki, ki zauna, sai jibi idan Baba ya dawo za ki dawo, don mun yi waya da shi yanzu kuma ya ce ya amince mu je. Bayan mun isa zan kira shi sai ku yi magana ko?" Maƙe kafaɗa ta ce, "Ni dai yaya ina jin kunya, ba zan je ba, ka bari na je gun Fatima mana." Murmushi ya ce, "Ai su Fatima ba sa gari shi yasa, kuma momin tawa kike kunya?" Sunkuyar da kai tayi tana murmushi ta ce, "Wai yaya, ina ka je har kwana 10 ban ganka ba?" A hankali ya ce, "Na yi tafiya Lagos. Daddy na ne ya tura ni, kuma jiya na dawo da daddare. Yau kuma na ji ina son ganin ki shine na zo na tarar da abin da ya faru." A hankali ta ce, "Yaya, na gode sosai." Bata ƙarasa ba da sauri ya ce, "Ba godiya a tsakaninmu, Hafsat." Murmushi ta yi ta ce, "Ka cancanci hakan ne. Amma Sa'ade na gida?" Murmushi ya ce, "Eh, tana gida, na san za ta yi murna da ganin ki, amma zan ce wa mom kunyarta kike ji." Turo baki ta yi gaba, a hankali ya ce, "Sai na murɗe wannan bakin naki da kike turowa." Dariya ta yi ta ce, "Tab, ai ba za ka iya ba." Ƙwafa ya ce, "Haba yarinya, zan iya mana, amma na ga kin raina ni sosai." Daidai nan suka isa gidansu, ya yi horn a gate aka buɗe masa ya yi parking. Hafsat kuwa ji ta yi gabanta ya faɗi, haka dai ta daure ta fito, sai tsokanar ta yake amma ta ƙi kula sa. Yana gaba tana biye da shi har suka shiga falon gidan. Suna shiga Sir Aliyu ya yi sallama, nan ya samu mom da Sa'ada sai Mubarak da Zakiya da abbansa ya aiko gun daddyn su Sir Aliyu. Ya samu Daddy ya gaishe shi cikin fara'a mommy ta amsa sallamar da suka yi. Kafin ta sake magana ta ga wata kyakkyawar yarinya a bayan Sir Aliyu. Murmushi tayi ta ce, "A baƙuwa muka yi?" Ai da gudu Sa'ade ta je ta yi hugging ɗin Hafsat tana cewa, "Oyoyo my friend." Shi kuwa Mubarak mutuwar zaune yayi ganin wannan sura ta Hafsat mai ɗaukar hankali. Sa'ade ta kalli mom ta ce, "Mommy, wannan ce Hafsat." Da sauri Hafsat ta zube a ƙasa tana gaida mom. Ita kuwa ta amsa cikin sakewar fuska. Ta ƙurawa Hafsat ido tana tuna kamar ta santa ko wani mai kama da ita. Shi kuwa Sir Aliyu zama yayi a gefen kujera yana jin daɗin yadda Hafsat ta girmama mahaifiyarsa. Kuma ita ma mom ta karɓe ta hannu bibbiyu. Gefen da Mubarak yake ya kalla, dan sai yanzu ya lura da shi ma, kawai sai ya ga ya ƙura Hafsat da ido yana mata kallon ƙuralla. Wani irin mugun tsaki Sir Aliyu ya ja wadda bai san lokacin da ya yi sa ba, hakan ya dawo da Mubarak cikin hayyacinsa ya daina kallon inda Hafsat take. Cikin inda-inda ya fara, "Yaya, barka da dare, ina wuni?" Wani kallo Sir Aliyu ya watsa masa, a taƙaice ya ce, "Lafiya." Nan Mubarak ya kalli Mommy ya ce, "Na tafi, zan sanar da Abba Daddy baya nan." Nan Mommy ta ce, "Ok, ka gaida min 'yan gidan."
Nan ya fita sumsum. Mommy ta kalli Sa'ade ta ce, "Ba za ki kawo baƙuwar komai ba?" Da sauri ta ce, "A'a Mommy, yanzu zan kawo mata drinks." Mommy ta ce, "Oh Hafsat, ki saki jikinki, kin ji? Nan gidanku ne, sai kunya kike ji." Sir Aliyu ya ce, Mom haka take fa, yanzu ma kunya take ji ba za ta zo ba." Murmushi Mommy ta yi ta ce cikin zuciyarta ta ji tana ƙaunar Hafsat don ta lura yarinyar na da tarbiyya, ga kunya haɗe da kawaici. Kallon Sa'ade ta yi ta ce, "Auta, ku je da Hafsat ɗakin ki ta huta, sai ku zo mu yi lunch." Nan Sa'ade ta ce to, ta kama hannun Hafsat suka miƙe. Ko da za su wuce sai da Hafsat ta saci kallon Sir Aliyu, aiko shi ma ya saci kallonta, suka haɗa ido, ya kashe mata ido ɗaya haɗe da wani smile killer. Abinda ba su sani ba, duk abin da suke Mom na lura da su, kuma ta gane Sir Aliyu da Hafsat suna son junansu. Dalilin da yasa ta ce su Hafsat su koma ɗakin Sa'ade kuwa don ta tambaye sa me tsakaninsa da Hafsat, don ta kwaɗaitu da wannan yarinyar cause tana da kamun kai. Bayan su Sa'ade sun bar gurin, ta kalli Sir Aliyu ta ce, "Babana, me ke tsakaninka da wannan yarinyar, kuma wace ce ita?" A hankali Sir Aliyu ya gyara murya ya fara ba wa Mommy labarin Hafsat tun daga farko har yanzu da dalilin da yasa kuma ya kawo ta gidan. Bai aune ba sai ya ga Mom na hawaye tsabar tausayin Hafsat. A hankali ta ce, "Insha Allahu za a ga mahaifiyarta, kuma Laure aniyarta ba zai kai ta ko ina ba illa ma kanta zai dawo. Sai ta zauna a nan ɗin har babanta ya dawo." Sir Aliyu ya ce, "Eh Mom, ai an ma kusa komawa hutu don yau saura 8 days su koma." Ta ce, "Allah ya kai mu lafiya, amma babana, kuna soyayya da Hafsat ne?" Da sauri ya ɗan zaro ido ya ce, "Haba mama, ɗaliba ta ce fa." "Allah ya kiyaye, ni ba da ma wanda nake so." Murmushi kawai Mommy ta yi ta ce, Aliyu kenan." A zuciyarta kuwa ta riga da ta san ɗanta ya faɗa tarkon soyayya, amma shi bai san haka ba. Amma za ta saka masa ido ta ga iya gudun ruwansa. Kallonta Sir Aliyu ya ce, "Mommy, bari na je na yi wanka." "Okay," ta ce. A mamakinta sai ta ga ya wuce part ɗin Sa'ada. Da sauri ta ce, "A babana, kai da ka ce za ka yi wanka kuma ina za ka?" Waigowa ya ɗan sosa ƙeya ya ce, "Am, dama zan sanar da Hafsat zan shiga ciki ne, kar ta ji ni shiru ta yi ta nema na ko ta yi." Bai ƙarasa ba sai ya yi sauri ya rufe bakinsa don yana neman yin suɓutar baki. Mommy kuwa gimtsa dariyar da ya zo mata ta yi ta ce, "Oh, ai ba za ta neme ka ba tunda sun saba da Sa'ada." Bai ce komai ba, sum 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 ya yi part ɗinsa. Ɓangaren Sa'ade da Hafsat kuwa sun baje a gadon Sa'ade suna hira abunsu. Sa'ade ta ce, "Friend, bari na haɗa miki ruwan wanka sai ki je ki." Bayan ta haɗa mata ruwan wanka ta shiga ta yi. Kafin ta fito, Sa'ade ta fito mata da wani black Arabian gown ta saka. Wow, Hafsat ta yi kamar Balarabiya. Sa'ade kuwa sai yaba ta take da irin kyawun da ta yi. Can Sa'ade ta ce, "Na so a ce Dad yana gari kika zo, wallahi da sai in bashi labarin, dan na bashi labarin ina da ƙawa amma bai san ki ba." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Allah sarki." Daidai na Mommy ta shigo ta ce, "Yara na, ku zo mu je mu yi lunch." Ta kalli Hafsat tare da kama hannunta ta ce, "'Yata, ki daina jin kunya na, ki ɗauke ni tamkar mamanki, kin ji ko?" A hankali ta ce to. Nan suka fita suka nufi dining area. A can kuwa suka samu Sir Aliyu ya sha ƙananun kaya, kyawunsa da kamalarsa sun sake bayyana a tattare da shi. Murmushi yayi ya kalli Mom ya ce, "Oh Mommy, na ga baki ma wani damu da ni ba yau don kin samu Sa'ade da Hafsat ko?" Murmushi Mommy ta yi ta ce, "Eh, ai kai babba ne kuma kai ka zama tsoho yayi." Sa'ade da Hafsat suka sa dariya a tare. Murtuke fuska yayi ya ce, "Kai, ina wasa da ku ne, wallahi in na riƙe yarinya za ta gaya wa garinsu." Hafsat ta faki idon su Mommy ta yi wa Sir Aliyu gwalo. Kallonta ya nuna kansa ya ce, "Da shi take?" Alamar ta masa da eh, ƙwafa ya yi ya mata alamar zai kama ta. Duk abin da suke Mom na lura da su, ta dai share ne kawai.
Nan suka zauna, Sa'ade ta yi serving ɗinsu suka fara cin abinci. Hafsat na ci a kunyace. Sir Aliyu ya ƙara lura da hakan don ta takura sosai kasancewar bata saba ba. Kasancewar suna facing ɗin juna da Hafsat ya sa ya take mata ƙafa da ƙafarsa mai takalmin sau ciki. Wani mugun zafi ta ji har za ta fasa ihu, ta tuna da inda take sai ta yi shiru ta ɗan rintsa ido alaman ta ji zafi. Shi kuwa Sir Aliyu murmushin mugunta ya yi yana satar kallon Hafsat, ita kuwa ɗauke kai ta yi, abin ya mata zafi sosai. Ganin Sir Aliyu yana murmushi kuma ita yake kallo yasa ta gane shi ne. Fakar idon Mom ta yi ta gallara masa harara. Ƙara take mata ƙafar yayi, da ido take basa haƙuri, sai can ya ɗaga ƙafar ya janye ƙafarsa. Ita kuwa ta murguɗa baki haɗe da hararansa, ta haɗa ƙafafuwanta yadda ba zai sake take mata su ba. Nan Hafsat ta ce ta ƙoshi. Sir Aliyu ya ce, "Ai dama Mom haka take, ba ta son cin abinci sosai." Murmushi Mommy ta yi ta ce, "Ko dai kina baƙunta ne?" Nan Sa'ade ta ce ita ma ta ƙoshi, ta ja Hafsat suka bar gurin. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin ci gaban wannan littafin da ma wasu littattafai da labarin duniya, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.